Assalamu alaikum masu sauraro daga sashen addinin Musulunci na Jalla Rediyo da ke kan mita 98.1 a kan zangon FM. Za ku saurari karatun Malama Madina Professor Umar Sani Fagge a ƙarƙashin jagorancin Zawiyar Malam Ahmadu Muƙaddami da ke Fage. Zawiyar Malam Adahama da ke bakin Zowo Kano ke ɗaukar nauyin kawo muku. Ni Yusra Bashir nake cewa a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بابنا، تبارك هيداننا، ياسين سقفنا، قاف ها يا عين صاد كفايتنا، حامين آسم قاف حمايتنا، فسيكفيكهم الله ستر العرش مسدول علينا، وعين الله ناظرة علينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، فالله خيرا حافظا وهو أرحم الراحمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, ina mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da suke ta taso mana yau a rayuwa na abubuwa ga sunan dai babu daɗi. Amma duk da haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya halicci halitta, ya yi mata gata, ya yi mana rai, ya yi mana lafiya, ya yi mana hankali, ya yi mana ido, ya yi mana ƙafa, ya yi mana tunani, ya yi mana ji da gani. Me ya kamata mu yi? Sai mu bi shi da yadda ya mana wannan alkhairan, mu gode masa, mu zama masu godiya. Sannan sai mu riƙe shi gamgam, sai mu ɗauko ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya, ba ta almundahana ba, ba ta wasa ba, ba ta gatse ba, ba ta ware lamari ba, ba ta burga ba, ba ta faɗan ba daidai ba, ba ta dan a girmama ka ba, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sansa ake bil haƙƙi, da gaskiya kawai, sansa kawai ake yi sallallahu alaihi wasallam. Ba a haɗa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar uwa ko ta uba ko ta ɗa ko ta miji ko ta maƙoci ko ta aboki ko ta ƙawa. Ƙauna ce zunzurutu ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ku kana ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole kai koyi da ɗabi'unsa da halayensa, sai ka kwatanta. Sannan kuma ai masoyi baya ganin laifin masoyi ko a mutane ne. Sai ka ga mutum kana ji kana gani, ko mace ce ƙawa ko aboki namiji, kana ji kana gani, ko da ya yi laifi kana ji kana gani, za ka yi ƙoƙarin kare shi saboda ƙauna da soyayya. Kuma abun mamaki a nan shi ne, ko da masoyi da masoyi ko masoyiya da masoyiya ko aboki da aboki ko ƙawa da ƙawa, za ka ga maganar ƙawa tana yin tasiri, haka kuma maganar aboki yana yin tasiri. Har ma za ka ga idan wani abu ya faru, za a ce a kirawo wani, babban abokinsa ne. Idan ya gaya masa kawai zai ji, a'a, a kirawo wance, ƙawarta ce ko abokiyarta ce, maganar ta zai yi tasiri. To idan ko maganar ƙawa ko maganar masoyiya ko kuma maganar aboki ko kuma maganar masoyi zai maka tasiri a matsayinka na musulmi, har ya zamanto idan abu kaza ya faru ba mai sauke ka akan wannan abun sai wance ɗin ko sai wane. To kuwa mafi a'ala maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamanto ita ce shugaba kan gaba-gaba akan abun da duk wani masoyi zai gaya maka a duniya. Domin duk duniya baka da masoyin da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ma kuma shi ne yake da magana da shawarar da ba za ta taɓa cutar da mutum ba. Dama ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da son sa yinsa ake ɗoɗar. Ido rufe ake son Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a yadda sandar. Annabi ne wanda ba zai kai ka gargada ya cillar da kai ba, ko gurin gura-gura ka je yana sukanka, ko wajen ƙaya, ko wajen masilla, ko wajen ƙayoyi. Duk inda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, to hanya ce ɗoɗar mai auduga mai laushi faratas mai haske. Wanda shi ne idan ya ce bari, to shi ne mafi a'alan ka bari kafin a yi maganar aboki. Wanda in ya ce maka yi, to shi ne mafi a'alar ka yi kafin a zo gurin aboki. Wanda in ya ce miki ki yi, to shi ne mafi a'alan ki yi kafin a zo gurin ƙawa. Wanda in ya ce miki bari, to shi ne wanda ya kamata ki bari kafin a zo gurin ƙawa. Idan muka ɗauki wannan hanyar Cewa mun yadda da cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, shi za mu ɗauka, to maganar ƙawa ma bata taso ba. Idan mun yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo mana da shi mu bari, to shi za mu bari, to ba ƙawa ba za mata san abin da ake yi tun da baka yi ba ma. Kafin a zo ga ƙawa ma Annabi ya hana ki kin hannu alaihi salatu wassalamu. Kafin a zo ga masoyi ma Annabi ya hana ka ka hannu. Kafin a zo ga aboki Annabi ya ce ga abin da zaki alaihi salamu kin yi. Kafin a zo ga masoyi Annabi ya ce ga abin da za ka yi ka yi. To ashe babu maganar ma sai an bi ta ƙawaye. Ga babban masoyi wanda shi da kansa masoyin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ai duk duniya ba kama da irin wannan wanda za ka ce wanda za a yi biye-biye cewar sai an je an kama kafa ga wani. Kama kafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bar zalunci. Domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana zalunci. Allah kuma ya gaya mana kuma mun yarda mun amince. Ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Na haramta zalunci akan kaina. To kada ku zalunci junanku kuma. Kada ku zalunci junanku. Na haramta zalunci a bisa kaina, to kuma waja'altuhu bainakum muharraman. Na sanya shi haramun a tsakaninku. Kar ku zalunci junanku. Yanzu kuwa zaluncin ai ko ta ina ma yin sa ake yi. To ashe ku ba ki da ƙawar da za ta baki shawara ki bari. Ba ka da abokin da zai baka shawara tun da gashi wannan dai Allah da kansa shi ya ce kar ka yi. Ko a ina mun wayi gari zaluncin nan shi kaɗai ne yake kusan kasuwar zalunci ne yake ci. Yaro bai darajta babba ba, babba bai san haƙƙin yaro ba. Kullum a cikin tauyewa yaro haƙƙi yake. Shi kuma sarki masu mulki kullum tauyewa talakawansu haƙƙi suke yi. Su kuma talakawa kullum tauyewa sarakunansu haƙƙi suke yi da rashin biyayya da komai. Iyaye tauyewa ‘ya'yansu haƙƙi suke yi, ‘ya'ya tauye haƙƙin iyayensu suke yi. Maza zaluntar mata suke yi, su tauye musu haƙƙi, mata tauye wa mazajensu haƙƙi suke yi. Ya ilahal alamina, bayan Allah ina muka dosa? Tauye-tauye, haƙƙuna, zalunci iri-iri. Zalunci iri-iri. Komi ya mana yawa na sharri, maimakon da da ake cewa kai alkhairi yayi yawa. Amma yanzu ana tunƙaho da wannan ma. Wai wani bawan Allah ne aka yi magana da shi, ai a kaucewa haram, sai ya ce kai yanzu wa zai tsaya mai da hankali cin haram a cin halal, ai ku to wallahi ba za a ci abinci ba. Dan Allah wannan ya sunansa? Wai wa zai mai da hankali yanzu wajen cin halal? Wa zai mai da kansa yanzu? A in ka ce halal za ka ci, to wallahi yanzu ba za ka ci abinci ba. Amma wai ɗan kasuwa ne fa mai neman abinci, wai amma idan ka bi ta hanyar halal, ashe ku ba za ka ci abinci ba. To ashe kuwa idan haka ne, wallahi tallahi ka tanadi kujera ta ƙarfe ta jahannama, ka tanadi falonka a jahannama, ka tanadi bargunanka na lulluɓa na jahannama gobe ƙiyama. In dai har mutum ya furta wannan abun, rashin kunyar ma har ta yawa, wai idan mutum neman fa arziki yake, wai amma ta yaya za a ce maka wai ka bi hanya? In ko yau hanyar halal za ka bi, to ko Alhaji wallahi ba za ka ci abinci ba. To ko wallahi idan baka nema ta halal ka ci ba, ka nemi kuɗin ka ci a duniya, to wallahi gobe ƙiyama ko ba za ka zauna ba. Ba ka ga ta zama ba gobe ƙiyama, inda kowane musulmi yake nema ya huta, ya je ya ji daɗi, ya ci abinci, ya kwanta kan gadaje, babu AC, babu komai sai sanyi, daidai gwargwadon abin da muke so. Abin da duk musulmi yake so a duniya in ya bi Allah, wallahi gobe ƙiyama cikin aljanna sai ya sha mamaki, sai ya ga abin da ido bai taɓa gani ba, sai ya ji abin da kunne bai taɓa ji ba, sai ya ga abin da hankalinsa bai taɓa rayawa ba da ƙwaƙwalwarsa da tunani. Amma mutum ya dinga furta kalmomi, wai mutum kaman mutum musulmi ya fai shekara 50, wannan mutumin mai yin wannan maganar wai yanzu idan ka tsaya neman halal ashe ko ba za ka ci abinci ba. Ai gara kar ka ci abincin ka mutu A binne ka, gobe ƙiyama ka tashi ka ci abinci. Duk abin da ka yi a duniya ɗazu ne. In ya so ka shekara 1000 a duniya, ashe ko in akwai an ce an tambayi Annabi Musa alaihi salam. An kuma tambayi Annabi Nuhu alaihi salam, shekara nawa ka to? Ya ce a 1000 saura kaɗan. Ya kaga duniya? Ya ce kaman allura ce da ba ta da zare, a sa ta a zani ta shiga ta nan a fito da ita ta nan. Haka Annabi Nuhu ya ce, wanda ya shekara 1000 babu kaɗan a duniya, amma abun mamaki. Duk da haka dai sai aka ce mai wa Annabi Isa ga mutuwa, Annabi Musa ga ce to daga nan fa aka ce sai a ƙara maka, daga nan fa a ƙara, ya ce daga to shikenan sai ka mutu, ya ce to yanzu ma in mutu ma. Ita wannan rayuwar duniya ita ce ta kai a dinga gaya wa, ai ka ga maganan nan har ma Ubangiji ake yi wa sabo. Gatsalin ya wuce na mutum ko a ce malami, tunda yanzu an raina malamai. Duk wanda ya tashi kashinsa akan malami yake ƙarewa. A zagi malamai mata, a zagi malamai maza. Duk wanda ya tashi, in dai malami zai faɗi abin da bai yi daidai da ra'ayin zuciyarka ba ko zuciyarku, to shikenan wannan malamin fa abin zagi ne. Sai a zage shi a ce ya fiye tsauri, ko a zage ta a ce ta fiye tsauri, ko a ce sun ce kaza, malaman nan sun ce kaza, malaman nan. Wallahi azimu a kiyayi malamai, musamman malaman musulunci. Duk malamin da zai yi umarni da hani, wallahi kafar Annabi alaihi salamu idan ya ɗaga shi yake takawa. Wallahi a kiyayi malaman musulunci. A kiyayi malaman musulunci. Malami ya san abin da yake yi. Malami ya san abin da yake faɗa. Malami ba mahaukaci ba ne, malami ba mashirmaci ba ne ake ɗaukar maganganu duk abin da aka faɗa kuma a yi wani abun sharri sai a ce ku ɓoye kar malaman nan su ji yanzun nan su watsa mu a duniya su ce ba mu kyauta ba. Tun da kai kanka har ka san baka kyauta ba, har kana jin tsoron kar ma malami ya je ce ashe kai ma ka san baka kyauta ba. To ai in ka yi ma ba malami ka bi ba, Allah ka bi. Malami iyakacinsa ya nuna ma Allah ya ce a yi kaza, yi ƙoƙari ka yi. Malami ya gaya maka Allah ya ce a bar kaza, ka bari. Abinda malami zai gaya maka ai gyara kayanka ne kawai. Malami bai taɓa cewa sauke mu raba ba. Duk malaman nan da suke yin wa'azi-wa'azi, akwai malamin da ya ce ku zo ku kawo min miliyan 1000 in zauna in ci in sha in ku dinga kallo na? Ko ku a'a, malamai dai suna yi da ƙarfinsu da ransu da jikinsu, su yi da kuɗinsu, su yi da kullum malamai faɗakarwa suke, amma an raina malami, an raina malami, in mata ne an raina malamai mata. Duk da bana cikin malamai ni, amma dai ina ta ganin abubuwan da suke faruwa. Ni ba malama ba ce, amma dai raini, ana raina malamai da yawa. Al'ulama'u warasatul anbiya'i, su kuma malamai magada annabawa ne. Ya za a yi ka samu magajin annabi ka dinga faffaɗan maganganu a kansa bayan ya riƙe hannunka yana nema ya tsamo ka, za ka faɗa cikin masifa. Shi za ka zaga? Duk abin da malami ya faɗa yau a duniya sai abin da ya daidai da ra'ayinka kake ji, kake so za ka yi. Sau nawa malaman suka faɗa aka ƙi a yadda, sau nawa kuma malaman suka hana aka ƙi a yadda. Ai ba a haka, duk wanda ya ce gyara kayanka ai ba sauke mu raba ba ne. Ka girmama abun da Allah ya girmama subhanahu wa ta'ala, shi yasa muke ta samun matsaloli a rayuwa. Mun zama masu raini, kowa raina shi ake yi, kowa raina shi ake yi. Mai kuɗi bai tsira ba, akan kuɗinsa halal ɗinsa sai a zage shi. In ya zama Alhaji wane ko in yana da dukiya, sannan hassada ta shiga a ce bai kamata ya samu ba, mu nakasta shi, mu kashe shi, mu halakar da shi, mu ƙwace dukiyar. Wani ma dan cin mutunci sai a ce ba ma za a ebi dukiyar ba, a kashe shi kawai. In an nemi dukiyar ma an ɗauka ma, wataƙila ana ganin zai rayu, wataƙila zai sake tara wasu. Sarakunan ma ba su tsira ba, kowa zagin sarakuna yake yi. 'Yan siyasa ba su tsira ba, kowa zagin ɗan siyasa yake yi. Talakawan ma ba su tsira ba, kowa ko mun zama kawai sai ka ce kaji muna cin kanmu da kanmu kawai kullum. Ɗan adam duk mun zama masu zargin junanmu, mun ƙi mu kwantar da hankali mu zauna da junanmu lafiya. Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya gaya wannan baƙar magana, waccan ta gaya waccan baƙar magana, wannan ya jefi wannan da sammu, wannan ya jefi wannan da sihiri, waccan ta jefi wannan, wannan ya jefi ɗan wannan, waccan ta jefi ɗan wannan. Rayuwar mu haka za ta ƙare. Ya kamata mu ɗauki abun da zai mana alheri duniya da lahira. Hassada ta ci mu ta cinye mutane da yawa, sun zama hassada ce ta sa su a gaba. Ina ruwanka da hassada? Ka isa ka hana abun da Allah ya bayar a bayu? Baka isa ba. Kuma ko mace ce aka ganta a gidanta lafiya, to sai an ɗauko zargi an ɗora. Zargi yana sa mutane da yawa wuta. Kowa ya kasa kwanciyar hankali, kowa ya kasa zuciya ɗaya ya kwanta ya zauna da mutum. 'Yan kasuwan sun ƙi, malaman ma haka sun ƙi.
Kowa dai ya ƙi kowa, yana dama wa kowa lissafi, kuma duk wanda ya dama wa wani lissafi kansa ya dama wa lissafi. Duk abin da mutum zai a duniya, wallahi wannan dai wannan filin sai an bashi, wannan filin da muke ciki. Ko me mutum zai yi a duniya, wallahi sai an bashi. Ai aljanna ba a samun ta da wasa. Ba a samun ta da wasa. Tunda lokacin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi aljanna ya gama, sai da ya ce wa mala'ika Jibrilu ya je ya duba ya gani. Da Jibrilu ya je duba, sai da ya gaya wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce lalle ka ɗan ɗasa ɗan ɗasheshen abu, babu wanda ba zai shiga wannan gidan ba. Bayan wannan sai Allah ya yi wa aljanna dajiya, ya ce wa Jibrilu koma ka gani. Amma da ya je ya gani, sai da Jibrilu ya dawo wurin Ubangiji ya ce kai, da wuya a samu mai shiga wannan gurin. Saboda me? Saboda an yi dajiyar da abun da zuciya ba ta so. An ce kar ka yi ƙarya, kar ka yi zina, kar a yi luwaɗi, kar a yi, kar a yi, kar a yi, kar a yi, kar a yi. Duk abin da zuciya take so an hana ta. Tun da Allah baya so, bari mana. Ai ko mace ce in kaga ta yi tangal-tangal ta saɓa da mijinta mafi yawa, to abin da baya so take yi. Amma wallahi in dai zaki bibiye shi, matuƙar ba saɓon Allah yake sake ba. Ba saɓon Allah ba, ki bi shi akan saɓon Allah, amma in dai akan gaskiya yake, kika bi shi kika taimake shi da shawarwari, wallahi shi ma sai kin zama illele ya ja ki a jiki. Amma baki da gaskiya kullum, kullum munafunce munafunce ta ƙarƙashin ƙasa, kullum ƙaryace ƙaryace, kullum roƙo, kullum san mini, kullum bani, kullum zani, kullum zan je, zan je, za ki je ma kullum za ki wurin ƙawa, zan je kaza, kullum buri, kullum abu kaza nake so, kullum ki wahalar da shi, kullum ki gaya masa baƙar magana, kullum ki ko me ke, ko wace ce ke a duniya, ai kin ga gaskiya ba za ki shiga ransa ya riƙe ki da hannu biyu ba. Sannan shi namiji in ya zo shi ma baƙaƙen maganganu ya samu matarsa, don kin zo gidan nan wulaƙantacciya, ‘yar talakawa, kin zo kin ci abinci, kin yanzu kai kin waye kaza kaza, a gidanku akwai irin wannan. Ai zuciya ba ta son irin wannan. Kominmu yana nema ya taɓarɓare, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Mu biyo tafarkin bin Allah, mu yi maganin wayyo Allah. Duk wanda ya bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wallahi zai tsira. Wai me muka zo yi duniyan nan ne? Ai daidai aka je aka dawo, mutum rayuwa zai iya mutu. Shikenan. Duk abin da za a yi a wannan duniyar an zo ne Allah ya halicce mu, wanda Allah ya ƙaddara wa tsawon rai ya yi, amma duk da in je dawo zai ya mutu. Wanda Allah ya ƙaddara wa gajeren kwana in yayi ma dai ya mutu. Wanda Allah ya ƙaddara wa tsaka-tsakiyar rayuwa shi ma in yayi sai ya mutu. To in haka ne gargajigar me za ka yi? Me kake tunanin kai ka ba kanka a cikin wanda ba Allah ne baka ba? Tunda kana tsakiyar holewar ma za ka mutu. Ya kamata mu ji tsoron Allah tsakani da Allah, mu gyara. Mu gyara wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu koya musu addini na musulunci, a koya musu Alƙur'ani, a koya musu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da son mutanen gidansa da sahabbansa masu albarka. Menene wannan irin ɗigimi da muke yi yanzu, fatar fatar in tafiya ce, kai kana kallon mutum ka san ba a nitse yake tafiya ba. Kina kallon mace bazar bazar bazar, kin san ba a nitse take ba. Wai abun mamaki, duniyan nan da rashin abinci da rashin kuɗi shine ruɗar da mutane. Amma hajiya ko Alhaji, bayan Allah, yaya kake tunanin ƙarewarka da wannan duniyar tsakaninka da Allah? Wannan bai ruɗar da kai ba? Yaya kake tunanin ranar da za ka yi baƙo da zai zo ya ɗauki ranka? Wannan bai ishe ka tunani ba? Yaya kake tunanin dukiyarka da ka tara yadda za ka ƙare da ita? Wannan bai zama maka tunani da zai ruɗar da kai ba? Yaya kake tunanin wanka da za a jagwalgwalo ka ta nan a ɗauraye maka nan, wanda bai isa da ya yi arba da kai ba, sai gashi yana wanke ma jiki? Yaya kake tunanin wannan rana? Yaya kake tunanin fitar rai idan an zo fidda ran? Kana tunanin wannan abun har ya ɗaga ma hankali, kana sa shi a lissafin ka na tunani, har ya ɗaga maka hankali ka kasa ci ka kasa sha, har in kana tafiya kana sumbatu a hanya? Ko ko a'a, ciki muka kawo, abinci ne kaɗai zai sa duk mu ɗimauce. Wanda wata ran ma in kana ji kana gani baka da lafiya ga abincin nan, wallahi in an ce ka ci ma ba za ka ci ba. Ashe in haka ne, gudu samun dama, tsayawa ma samun dama ne. To me kake tunani kuma lokacin da za a turtsa ka a ƙarƙashin cikin ƙasa?
Da motocinka da komi ka bar wa magada, za su yi hargido a bayanka, har ma masu faɗa su faɗa. Waɗansu ma suna gaya wa ubansu farar gawa. Kana tunanin wannan kwanciya? Kana tunanin rami ne? Ko kina tunanin rami ne kamar yadda waɗansu suke yin hankal gada, wai an tona rami an sa mutum. Wannan ranar kina sata a lissafi? Wannan ranar kana sata a lissafi? Ko a'a, in dai kana ƙirga kuɗi shi kenan. In kana hawa motoci shi kenan. In kana sa agogon gwal ko na azurfa shi kenan. In kana ɗaura hular 170,000 shi kenan. In kana sa shadda tana yi tana ƙarari a hanya shi kenan. Kai ka gama. Ba ka tunanin wanda ya baka ɗin nan ya ware maka wata ranar da za ka bar wannan abun duka ka ajiye su ka tafi. Ba ka tunanin wanda ya baka wannan ni'imar yana jinka, yana ganinka, yana kallonka da takunka da shigarka da fitarka, zamanka, wankanka, wanke shiga, zama, kwanciya, bacci da duk abin da za ka yi. Ba ka tunanin wanda ya baka wannan ni'imar yana kallonka, motsinka yana ji yana sane. Ba ka tunanin wannan ƙuduri in ka yi a zuciyarka ka ƙudurce wani abu, ba ka tunanin ya sani? Ka ce anya? Ko abokinka ka gaya baƙar magana za ka yi tunaninta. Ballantana Ubangiji ka dinga saƙe-saƙe shi kuma yana kallon ka. Ba ka tunanin anya Allah yana ji na fa. A zuci fa za ka saƙa amma ya sani. Balle ka yi a aikace. Ba ka tunanin wannan duka? Ranar da za a tona kabari a sa ka a ciki, duk wannan ranar ba ta cikin lissafinka da za ta gigita ka. Mala'iku su zo su fasa maka ƙofa, su babu sallama, su ce maka tashi cikin firgici, cikin tsawa. Duk ba ka sa wannan abun a cikin lissafinka. Ke ba kya sawa a cikin lissafinki. Sai da baka ci abinci ba, sai da ba a samu kuɗin makarantar yara ba, duk ka ɗumauce ka gigice, shi ma baka koma gurin Allah ba. Duk ranar da za a yi maka tambayoyi a cikin kabari, a cikin firgici, ka ma manta ka zauna a duniya. Duk wannan baya cikin lissafinka. Ka manta ma, ai baka rabin minti a cikin kabari sai ka manta da duniya kaf. In ka shekara 1000 a duniya, ranar da ka shiga maka kabari, ka manta ma wace irin rayuwa ka yi. Wannan abun ya kiɗimar da kai. Mutuwa dai ta fitar maka da komai, da gidaje, da motoci, da 'ya'ya. Almalu wal banuna dama su zinatul hayatud duniya ne. Dama kwalliya ce da ado a duniya, da dukiya, da kuɗi, da 'ya'ya, da mallake, da kadarori, daman kwalliya ce. To daga ranar da aka zare ran, wallahi kana jin ka a kabari, wannan rayuwar gaba ɗayanta da ka shekara 100 kana buge-buge ka manta da su ma a duniya. Su ko suna nan suna Allah Allah a yi sadakar uku a share makoki. Hatta mata, yanzu mace in ka aure ta, duk ka zauna da shirinka, in ka aure ta, in dai ba ma'abociyar alheri ba ce, to in ka mutu ta gadonta take yi, ba ta maganar wani abun nan ba. Mafi yawa 'ya'ya yanzu idan uba ya mutu, wayyo wayyo, wa'yansu ma har zaka ji suna ɓarar da baka. Shi kenan dama shi yake mana komai, yanzu wa zai ci gaba da yi mana? Kaga ai ɓarar da baka ne, ba maganar gafararsa suke yi ba fa, maganar dama shi yake mana komai, to yanzu wa zai mana? Wa zai taimake mu kuma da yanzu dama baba shi yake mana komi, shi yake saya mana komi. Ba wanda zai fashe da kuka. Mafi yawa akasari sai ka ji ana kafin a ce wayyo Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya bashi ikon amsa tambayoyin sa da za a masa a cikin kabari, Allah ya kwantar da shi lafiya, Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahama, Allah ya share ƙasa goshinsa, Allah ya sa baƙon manzon Allah ne, Allah ya sa annabi ya tarbe shi, Allah ya masa gafara. A'a, duk kukan da za a yi gidan makoki kowa ya lura, sai dai yanzu in a canja. Amma duk wani abu sai dai a dinga faɗan halayensa na gari da kyaututtukan da ya wallahi shi ne ma ya bamu kaza, shi ne ma maɗaurin aurenmu, shi ne ma yake bamu kaza, shi ne ma yake mana kaza. Wannan shi ne a maganganun da ake tattaunawa idan ya mutu. Sai in an yi sa'a ranar 7 sai a ɗauko Ƙur'ani a rarraba, a karanta Alƙur'ani, a yi sauka. A ci abinci. Gidan mutuwa ma ya zama gidan fati yau. In ballantana a ce mai kuɗi ne ya mutu, a ɗauko shinkafa tili-tili a dinga dafa, wallahi har da asu alala ake yi. Wallahi akwai gidan da na je gidan makoki na tadda an yi abinci an gama ana raba cingam. Cingam dai wanda ake ci wannan ana ƙaƙas ƙaƙas, musamman iyaye mata. Wallahi na je wannan gidan na tarar. A faranti wata tasa ana rarrabawa, na ce me wannan? Wai cingam ne ake raba. Na ce a nan ɗin aka ce? Ina ce to Allah ya ji ƙansa.
Babban mutum ne ya mutu, wallahi ana zaman makokin nan an dafa abinci, aka ɗauko cingam ana rabawa, wanda a al'ada kowa ya san cingam na gidan biki ne. Kuma abun mamaki, gidan makokin yanzu ya zama kwana 2 zuwa 3 idan mamaci ya mutu, in ma mai alfarma ne, aka gama wannan koke-koken, aka gama maganganunsu, aka yi meye, to yanzu kan kuma hankalin kowa ya dawo. Ko mai takabar da take takaba hira take, zaka dinga salamu alaikum shiru, salamu alaikum, sai ka ji shiru, sai wani ya anka wa alaikum salamu, ana sallama, sannan a gaisa, a yi ta'aziyya, a fita. Haka maza a ƙofar gida in sun zauna su ma ana ta magana, ana ta tattaunawa. Idan falo aka fita, in mata ne a cikin gidan, mai hali ne, abi wannan falon, abi wannan falon, har ka gama zaman ka ma ka yi ta'aziyar ka fita, wa'ansu suna nan suna tattaunawa, baka so san ma ka je ba, sai dai in kun haɗu, ai mun je muna magana ba ku ji ba, wallahi ba mu ji ba, abun duniya ya ishi kowa. Ka ga fa shi wannan fa yana lahira dan shi aka zo, amma abun duniya ya ishi kowa. Shi yana lahira, ko kuna duniya kuna maganar duniya. Amma duk wannan abun in an yi shi an gama, bin Allah kawai shine wajibi. Ba a ce kar a ci ba, ba a ce kar a sha ba, ba a ce kar a yi sutura ba, ba a ce kar a huta ba, ba a ce kar a ji daɗi ba, ba a ce kar a yi bacci ba, ba a ce kar a yi aure ba, ba a ce kar a je a shiga jirage a tafi. O'o, wallahi Allah ya yarda maka duk abin da za ka yi a duniya, matuƙar abun nan alheri ne, halal ne, to Allah ne ya buɗe maka ƙofa. Ta haddisan bi ni'matillahi. Allah ma ya sa Ubangijin da kansa yana so idan ya maka ni'ima, ka ci, ka sha, ka ɗaura, ka bayar, ni'ima ce, sannan ka gode masa. Ba a hana mutum ba fa. Oh, ba a hana ba. Waɗansu suna cewa wai musulmi ba shi da freedom, kafirai ne suke yin abin da suka ga dama, musulmi a ƙangi yake. A'a, babu wanda ya sa musulmi a ƙangi. Allah kuma shi ne ma ya buɗa wa musulmi, ya nuna masa hanyar da zai bi da dukiya ka yi abin da kake so. Allah ya baka, amma banda saɓawa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ka yi kwalliyarka har ka yi kyau, Allah ya yarda ka yi. Ka fesa turarenka mai kyau wanda zai yi sati 3, 4 a rigarka bai fita ba, Allah ya amince maka. Matuƙar ka nemi abunka, kuɗinka ne, halal ɗinka ne, ba a hana ka ba. Ka ci abincinka har ka ƙoshi, ka ci shinkafa, ka ci nama, ka ci mai komi ka ci a cikin yardar Allah. Allah ya baka dama ka ci. Ka ɗaura tufarka kowace iri ce, ka ɗauki kayanka masu tsada ka sa, godiyar Allah ne ka yi. Amma ka bayar da sadaka, ka fidda zakka in lokacin zakka ya yi, ka fidda zakka datti ne dama shi wannan a ciki. In ka fitar sai ka ga Allah yana ta tsarkake maka zuciya, dukiya. Ai ba ce kar ka ci ba, ba a ce kar ka sha ba. Ai a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ai kwalliya yake cabawa. Akwai ranar da ya fito ya yi kwalliya, Abdurrahman ne bin Auf, ga shiga ma'aiki kowane lokaci alaihi salatu wassalam. Amma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yi kwana 3 ba ɗora girki ba. Amma ba a nufin ba su yi wa Annabi ba fa, kan nan ma a tafi wani wuri mai zurfi. Kuma ba a nufin ba su ba abin da irin taimakon da gudunmawar da ba su ba Annabi ba. Amma Annabi annabi ne. Ba a sa shi a cikin kowace irin magana da kowane irin abu. Annabi annabi ne, wannan abu magana mafi ta yawa a cikin Annabi alaihi salatu kususiyarsa shi shi kaɗai. Wanda dai zai yi kwana 3 bai sa ruwa a bakinsa ba ya tsira, kuma ba abin da zai ji, ƙauna ma yake, yana ƙara jin daɗi saboda bin Allah, wannan sai Annabi. To amma Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, akwai ranar da ya fito da takalmin da ya sa a ƙafarsa, da rigar, da wandon, da mayafi da ya yafa irin nasu na Larabawa, da hularsa da komai. Inda yanzu ne, tun a wancan lokacin abin da aka yi lissafin dirhami na miliyoyi, in yanzu ne ya kai miliyan 45 ko 46, miliyan 46 na kuɗi. Shine kaɗai takalminsa da rigarsa da hularsa da kuma mayafi da ya yafa. Amma da ya fito sai Annabi ya ce masa me? Ya ce masa, "Masha Allahu, fatabarakallahu, Abdurrahman, kayi kyau." Shi yasa kowa ma kan gani in yayi kwalliya da na cewa wuuu, ko kuma a a a a, amma kayi kyau, ko kuma a a, mutumin a a ce ne masa tabarakallah, kayi kyau, tunda tabarakallah a Hausance fatabarakallahu Bahaushe yake nufi. In ka so ma ka haɗa da fatabarakallahu ahsanal khaliqina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sa kaya ya ɗora, da ya saka sai ya ɗauko kore kuma sai ya ɗora. Yana fitowa da Abu Zarr ya fara haɗuwa. Sai Abdurrahman, Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu sai ya yi haka da bakinsa, ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya sa a bakinsa, sai ya ce, "Kar ka tanka ni."
Annabi ya ce masa, "Qul fatabarakallahu ahsanal khaliqina." Faɗi maza ka ce fatabarakallahu ahsan. Sai Abdurrahman, sai Abu Zarr ya ce, "Fatabarakallahu ahsanal khaliqina ya Rasulullahi, kayi kyau." To ashe ba a hana kowa ya ci ba. Abdurrahman ai da ya fito Annabi bai ce masa dan me ba. Alaihi salatu wassalamu, farin ciki ma ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa, ya ce masa kayi kyau, kuma ya masa addu'a. Saboda me? Saboda ya kai. Wani amma da ya zo wucewa sai ya sa kaya kusan na 100,000 a jikinsa, sai Annabi ya tsaye da shi, shi ma sahabi ne. Ya ce, "Jari nawa gare ka?" Ya ce, "Ina da jari ya kai na 800,000." Sai Annabi alaihi salam ya ce, "Da baka sa wannan kayan ba. Kai da kake da jarin 800,000 ka ɗauko kayan naira 100,000 ka saka, da ba su ka sa ba, da baka sai irin wannan ba, sai ka sai wanda bai kai haka ba." Sai wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, "A'a, ya Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya zo da wannan kaya ya kai miliyan 40 da kaza. Kai masa addu'a ka ce kai kyau, ka ƙarfafa masa gwiwa. Shi kuma wannan ya taho da rigar naira 100 katse, 100,000 katse da shi, ka ce me yasa yayi, da bai yi haka ba?" Sai Annabi ya ce, "Na rantse da Allah, Abdurrahman dukiyarsa, a cikin dukiyarsa wannan bai ɗauko zarra ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan kayan da ka gani a jikin Abdurrahman bin Auf, da su da kayan da suke yashi a bola duk ɗaya suke a hannunsa. Yayi ne kawai saboda yana da shi, yayi ne don ya gode wa Allah, ya nuna wa Allah abin da ya masa ya gode. Shi kuma wannan a cikin naira 800,000 ya ɗauko 100,000, to da sai ya ɗauko na ƙasa da haka, amma da kaɗan da kaɗan da kaɗan wata rana sai ya sa abin da Abdurrahman ya sa." To wannan ya sa ai an nuna wa musulmi ne cewa in kana da shi, idan ka bi Allah, dan dai ka gode wa Allah, ai ba za a hana ka ba. An baka dama ka shiga jirgi ko yaushe, uwa uba ma a ce Makka za ka je ka gaida annabin rahama, a ce duk sati 2 in kana da shi, ba a hana ka ba, da kai ka ebi 'ya'yanka da iyalanka ku je ku gaida ma'aiki ku dawo alaihi salatu wassalam. Kai hatta London ɗin ba hana ka zuwa ba, har American in dai babu saɓon Allah, kuma can ɗin ma in ka je ba za ka saɓa wa Allah ba, ai ba za a hana ka zuwa ba. Ba a hana mai dukiya fa yayi abin da yake so da dukiyarsa ba, matuƙar zai bi da ita hanyar da Allah yake so. Ba a hana ka yi kyauta ba, ba a hana ka ka yi sadaka ba, ba a hana ka ka gina gida mai kyau ka ba wani ba, kuma ka ci, ka sha, ka ɗaura, ka kwanta a guri mai kyau, ka sa komi a gidanka, ka ƙawata gidanka, ka sa iyalanka, ka yi aure, ka yi duk abin da kake so, amma sharaɗin ya zamanto kawai wannan dukiyar ka bi ta ta inda Allah yake so. Shikenan, ba wani abu ne aka hana musulmi ba fa. Ba cewa aka yi mutum dan yana da dukiya kar ya ci, kar ya sha, ya ɗauka duka ya bayar. A'a, a'a, bayar da abin da Allah ya hore maka bayar. In ka bayar ma nan ma dukiyar ƙaruwa za ta yi. Amma akwai mai keke da keke kuma shi ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai taimaki kowa ba, ba zai bayar ba, yana ganin wani a cikin masifa ba zai iya fidda shi ba. Akwai wanda zai ajiye kaɗai kuɗin ya dinga kallon su a matsayin kuɗinsa ne. Akwai wanda kuma shi ɗabi'unsa in dai za a ziga shi, ai wane ne, ai kaza kaza, ai shi kaza kaza, to yana so ya ji ziga. Wannan sai ya ɗauka ya bayar domin wannan zigar da aka yi masa. To kaga zigar bai bi da ita wajen Allah ba. Amma ba zai hana maroƙi idan abun alheri ya zo gidanka, za a yi bikin 'ya'yanka maza ko mata, ba maroƙi namiji ya shigo cikin mata ba. A'a, maroƙi namiji ya zo ɗaurin aure al'ada ce mai kyau. Al'ada ba ibada da addini baya hana al'adu masu kyau. Maroƙi idan ya zo, "Alhaji madalla, Alhaji yau Allah ya nuna mana auren yarinya, Allah sanya alheri," ka ɗauko kuɗi ka ba wa maroƙi, wannan ba ruwan shari'a da wannan. Ba za a ce kar ka bayar ba, ba shi abun da Allah ya hore, shi ma farin ciki ya zo nuna ma, kai kuma ka ba shi fatan alherin da ya yi, Allah ya zauna su lafiya, ka ba shi, shi ma ba za a hana ba. Shari'a ba ruwanta da irin wa'annan al'adun ta soke ta ce wani abu, a'a, farin ciki ne akan farin ciki. Duk fa abin da ka yi don Allah, Allah ya sani. Kuma Allah sai ya nuna maka. Duk wannan musulmi ba a hana shi ba. To amma kawai sharholiya yau gobe jibi, kai ne can gidan 'yan iska, kai ne gidan karuwai, kai ne matan banza, kai ne shaye-shaye, kai ne kuma in mutum ya samu sai ya manta da kansa, ya dinga homa, ya dinga ɓarko da zancen da zai jefa shi har cikin jahannama.
Har cikin jahannama. Kalma ɗaya wallahi in kai sai ta raba ka da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Duk abin da ya zamanto na Annabi ne da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihi, to a makaranta ne, an yi ne dan 'yan baya su koya. Yanzu ma ai akwai masu arziki, akwai masu kuɗi, akwai masu taimako. Kuma a hakan har yau duniyar da akwai sauran waɗanda suke yin irin waɗannan alkhairan. Wallahi masu bayarwa za su bayar, masu ciyarwan za su ciyar, masu fidda zakka kuma suna nan suna ta fitarwa, masu ba da alheri saboda Allah suna nan suna bayarwa, masu bayarwa saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna nan suna bayarwa. Mai kyauta yana yin kyautarsa, sai dai mai zagi ya zaga, wanda bai fahimta ba ma ya ɗorar, a dinga duk gashi nan ana yi domin har duniya ta tashi za a samu mutumin kirki. To amma kullum kaɗai babu, kullum kaɗai a babu, kullum kaɗai ba kyau, kullum kaɗai ba kyau, kullum kaɗai ba kyau. Ai Allah ba zai yarda da wannan ba. Sannan kuma uwa uba mu fidda cutar hassada a cikin zuciyarmu. Domin rashin ganin girman mutum, ƙaddara alkhairi da Allah ya yi wa wani, to yana daga cikin cutar hassada. Yanzu yanzun nan a ce a nan nan fa muke bashi shayi a ƙofar gida iya sha, wai yanzu ƙila ma an yi shekara 20 tun da ƙuruciya aka yi abun, yaro kuma ba zai iya tuno da wani abu ba, yana ɗan shekara 7, 8, ina zai tuna ya tafi, ya je ya zama wani abu. Idan kika gan shi ya hamshaƙe, ɗan rainin hankali, a zage shi. Nan fa mu muke bashi shayi yana sha a ƙofar gida, yanzu ya samu ya manta da mu. Tun da ƙila shi ya manta bai ma san an yi ba. To kin ga cutar hassada ta shiga. Nan uwarsa ma mu nan a nan ta yi mana surfe. Na sha jin irin wannan. Wanda da wallahi iyayen da ba sa irin wannan zage-zage. Cin mutunci da keta alfarma uwar da ba ta yi, uban da ma baya yi. Kuma Allahn da ya halicci uban da shi ne ya halicci uban yanzu. Allahn da ya halicci uwar da shi ne ya halicci. Me yasa ɗabi'un suka bambanta? Bayan iyayen da su suka yi renon na yanzu. Zamani ne za a ce? A'a, bokon ce zunzurutu da ake magana ta kullum ita ta janyo? A'a, Yahudawa ne suka yi mana yawa? A'a, ƙabilu ne suka shigo suka ɓata mana tarbiyya? Ko ko shaiɗan ne ya shigo ya zama abokinmu? Ko ko zukatanmu ne kawai suka ƙeƙashe? Ko ko tunaninmu ne ya gurɓace? A cikin wanne za a ɗauka? Allah ya saka wa iyayenmu mata da iyayenmu maza da alheri. Da kullum abun da suke nuna mana shine tarbar babba. Kwanaki wani tsoho ne ana ta kallon sa a irin social media ɗin nan, wallahi wani tsohon dattijo kuma musulmi, kuma abun mamaki yana tafiya yana tasbihi yana Allahu Akbar, amma irin tsofaffi ne na ƙasashen haka duniya, Balarabe, ya ɗauko wani ƙaton kwando wallahi yana goye da shi a bayansa. Kuma wannan ba wai yi aka yi dan abun ne ya faru, ya zo ya ɗauko da kyar yana tafiya, yara suka hango shi har ya zo ya tuntuɓe ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, suna kallon sa suka yi dariya suka wuce. Ina zaune da wata baiwar Allah ta ce ko a nan mu a nan Najeriya ko a yanzu wannan mun sha bamban da su. Sai na ce mata, sai ce wallahi wannan tsohon duk lalacewar ƙasar nan, wannan tsohon dattijo daga ganinsa ka san mutumin kirki ne da carbi a hannunsa yana tasbihi yana tafiya, amma ga kwando ya goya a bayansa ga wani akan sa ya tuntuɓe. Inda yaranmu ne Hausawa wallahi sai an samu wanda zai je ya taro shi ya karɓi wannan kayan. Sannu baba, su karɓa, su cire na bayan wani ya ɗora, su raka shi har gida ya je. To ai kaga har yanzu mu nan da akwai sauran tarbiyya. Har yanzu a nan mu a gurinmu da akwai sauran tarbiyya. Saboda me? Saboda tarbiyyar musulunci. Dama can tarbiyyar musulunci muka zuƙa. Yanzu ne abubuwa suka taɓarɓare suka lalace. Da idan uwa ta yi baƙuwa, wallahi yaro ba zai zauna a wurin ba, zai tashi. Kuma mu da abun da muka sani, uwa dai ta dinga buɗe baki tana cewa ɗanta, "Tashi ka tafi makaranta, ba za ka tashi ba, tashi ka je makaranta." Wallahi ka inda uwa za ta tashi ma duk ba za ta same ka ba, ka tafi makaranta. Ƙarfe 6 ka tafi makaranta. In ka dawo abun da ya kawo ka gida za ka yi. Sannan akwai alluna wanda shi ma an bari. Ina kira ga malaman musulunci shi ma allunan nan da yanzu da aka bari aka dawo ana karatun Ƙur'ani ba laifi ba ne, amma dai da za a dawo da karatun alluna na Alƙur'ani za a samu ci gaba fiye da tunani. A ce duk makarantu an sa alluna daidai gwargwado inda ake karatun Alƙur'ani, a koya wa yaranmu ɗaukar tawada da allo a yi rubutu. To amma abun mamaki wai yanzu an ci gaba. Ni a gurina an ci baya.
Domin wannan karatun na allo da ake yi da tawada, to abu ne mai albarka, mai amfani, wanda zai sa yaro ya farka daga bacci ya iya rubutu da karatun Alƙur'ani. Ai da kafin ba, in ma babu Alƙur'anin ma, komai abun da za a rubuta da tawada ake rubutawa. To duk sai aka bari. Sannan kuma aka daina koyawa yara Hausa Fulani duka, an daina koyawa yara huruful hija'iyya da yare, sai dai a yi da Larabci. Alifun, ba'un, ta'un, wanda da Fulani za su yi da Fulanci, Hausawa za su yi irin a'uzu billahi minash shaitanir rajimi, za a ce alif an baki wauzal ali ba alu baki lallan haƙuri, za a koya yaro. Duk wanda ka ce wa haƙuri yanzu bai sani ba, sai waɗanda suke daji casgadi. Duk an bar wannan, sai aka ɗauko kwamfuta. Ita za a dinga danne-danne nan da nan. Wannan kuma idan a gurin mutanen da ne ganda ce. Ganda ce mutum da zai ɗauko kwamfuta ya dinga karkar karkar ya rubuta ya zaro ya gama. Ba karatu ba ne. Amma ba zai hana ba inda ba a bar wancan ba, in an yi amfani da wannan ya zama ci gaba. To kaga wannan sai yasa duk mutane suka zama magandata, an daina rubutu a allo, an daina ɗaukar tawada, sai biro. To biron ma a ɗauka a yi rubutu shi ma yana, shi yasa yaron yanzu da wuya ka samu wanda ya iya rubutu sosai ka ɗaɗa. Kaga yaro ya rubutu kaman har kaga kaman tsakiya. Amma da ai rubutu ake yi, idan karatun Alƙur'ani ake din yaro idan ya fara tun daga ba har zuwa ƙarshe, har sai ya zo li'ilafi, a wanke allon a sake, sai ya yi sau 10. Har zuwa alamtar kaifa, inda duk zai je sabbis rabbikal a'la, izu ɗaya ya gama sanin komi. Duk wani baƙi in ka rubuta masa, idan aka gama da allo sai a rubuta a ƙasa. A rubuta masa farkon abin da za a rubuta wa yaro a ƙasa shine Allahu. A ce karanta, ya karanta, sai a rubuta Muhammadu. A karanta, a karanta. Ƙasar ma ba a zubar da ita, sai a tara ta a ƙulle ta a wani wurin. Lokacin ma babu irin ledoji yanzu, sai a sa ta a tsumma a ɗaure saboda an yi rubuce-rubuce a ciki. Gobe in an dawo sai a sake ajiye ƙasar, sai a rubuta wa yaro a karanta, sai an rubuta Fatihan nan a ƙasa an gama. Har yaro ya iya da kansa sai ya zo yana rubutawa har an zo li'ilafi. To in Allah ya yarda, inda duk yaro zai yi isbi ɗaya tak ya zo sabbi isma rabbikal a'la, to in Allah ya yarda duk abin da aka ce ya rubuta zai rubuta. Shi yasa rubutun karatun yake da quality, yake da ƙarfi sosai maimakon irin 'ya'yan yanzu. Yanzu duk yarinyar da ka ba wa alƙalami da tawada ka ce ta rubuta maka sabbi isma rabbikal a'la a ka, da wuya a samu wacce za ta kawo shi cas a rubuce, a jere an rubuta su irin na 'ya'yan da. Saboda me? Saboda wai an ce ya zama ƙauyanci, an bari. Duk abin da ka bari sai ya barka. Duk abin da ka bari sai ya barka. Babu wani abin da zai bibiye ka a matsayinka na mutum baka bibiye shi ba. Idan aka gama wannan za a fara karanta wa yaro ahalari, awwalu ma yajibu alal mukallafi tasir, har a gama. Idan an a zo nan a karanta Ashimawi, har a zo kan Izziya, a zo duk haka, haka, haka. Ko da 'yar makaranta ce, inda duk za ta yi aure a gidan mijinta duk ta gama sanin wa'annan. Yanzu ko yarinya ma a koya mata tsarki da alwala da sallah a makaranta, ban ce babu ba, amma akwai shi, kuma akwai masu yi da gaske daidai gwargwado. Amma mu a nan abun yana nema ya taɓarɓare. Sai ka ga yarinya ta tashi ta kai budurwa, amma boko ya cinye ta. Boko da wuya ma a samu yarinyar da take da yawan tambaya akan addini. Kuma yarinya daga gidansu yanzu take fara jinin al'ada. Wanda da sai har yarinyar mace ta yi aure ma, har ta yi shekara guda a gidan miji ma bata taɓa yin jinin al'ada ba. Ranar da ta gan shi duk sai hankali ya tashi. Yanzu ko har an saba. Sannan wajen tsarkin, sannan wajen wankan, sannan wani duk sai a hankali. Sannan ballantana uwa uba sallah, duk sai a hankali. Da inda duk yarinya za ta tashi ta yi shekara 15 zuwa 20, babu abin da ba za ta sani ba a wanka na janaba ko na haila ko juma'a, na biki ko na ɗawafi da sauransu. Komi yarinya ta riga ta iya. Arba'una hadisan ɗin nan kuwa, ko 'yar talla da bata je makaranta ba, wallahi a haka a titi za ta haddace. Ba waƙe-waƙe ake yi na Hausawa da irin Fulani da irin menene yanzu na fina-finai ba, wallahi ba shi ake yi ba. Abun mamaki, 'yar wanke-wanke, 'yar tallan gyaɗa, za ki ji tana alhadisu sani, hadisi na biyu, an Umara, an shi ne har ta gama shi bata je makaranta ba ko bata san ma'anarsa ba dai za ta ji wa'annan kafin a kwana biyu sai a wayar mata da kai. Idan a hanya ne za ki ji mutum yana karatun Fatiha, ko gyaɗa take talla kuwa. Kowane titi da saƙo da yaran maza karatu, waƙar shine dai karatun. Saboda me? Saboda wannan abun a lokacin shine a zukatan mutane, shi aka sa a gaba.
Ko bata je makaranta ba za ta yi karatun hadisan nan. To amma abun mamaki yanzu sai da ka ji yana masoyi in ba kai ba zan mutu, in ban mutu ba zan lalace. Wai ka ji wai in ba a masoyi ba za ta mutu. Shi kuma yaro saurayi ka ji yana ta callarawa, yana ta callara waƙa a titi ko a gaban iyaye mata ko a gaban iyaye, masoyiya ta in ba ke ba in mutu. To mutumin in dai magana soyayya ce ta duniya, ka bar jaki kana dukan taiki. Haka kawai duk an ɗauko abin da babu an zo an lafta mana bayan Allah. To da ina muka tsira? Abin da duk muke koya ‘ya'yanmu yanzu na alheri mu ma mun daina. Yanzu mafi yawan uwa mace idan ‘yarta za ta yi aure, mu da abin da ake mana da abin da aka mana iyaye idan aka zo yin aure, farkon abin da za a nuna miki ki bi Allah subhanahu wa ta'ala, ki ƙaunaci annabin rahama, abin da ya zo da shi ki karɓa sallallahu alaihi wasallam, abin da ya hani ki hannu, ki bi mijinki sau da hannu. Haka da iyaye suke cewa, kuma daidai gwargwado lokacin ma ba a san su wannan su sina su miye me, abin da aka sani ƙurewar abinci dai shinkafa, amma za a koya miki tuwo, za ki iya tuwo, za ki iya miyar kuɓewa, za ki iya miyar kuka, za ki iya miyar taushe, za ki iya burabusko, shine abincin da. To yanzu kuma da aka kawo nan, to wallahi burabusko wata ma in ta ji sai ta yi dariya don bata san shi ba. Kuma magunguna ne a cikin wannan gero. Duk wani abin da aka ce miki gero sai ya ba da lafiya sosai, ba kya buƙatar wani panadol ko hawan jini, duk magani ne a ciki saboda dusar magani ce. Ko an wanke to wannan ƙasar da Allah ya sa abun ya shuku, ya zama shuka, an shuka ya shiga ciki, to wallahi ko farau-farau aka yi mutum da nono ya sha sai ya masa magani a jiki. Shi yasa ba a da yawan cututtuka lokacin, ba a da yawan cututtuka, magungunan a cikin abinci suke, a ci a ƙoshi. Inda duk wani marashin lafiya zai zo jikinka duk da akwai rigakafi wanda zai hana wannan cutar ta zauna ta dame ka. Bugun zuciya, ciwon zuciya, ciwon kai matsananci in dai ba na gado ba ne. Akwai waɗanda zamanto cutarsu ta gado ce. To shi ma abun mamaki, maimakon a je ana buge-bugen abun gado na gida za a rasa yadda za a yi, sai a je wurin malamai, su za su ba da sirri a cikin asarar ɗin Alƙur'ani a ce a yi wa wani. Wallahi wani ciwon kan yake yi matsananci. In an je wurin malamin bismillahi yake rubuta ya ce a kulle a masa laya a ɗora bismillahi ko arrahman rahimin ba a sawa, bismillahi zai ce sai ya naɗe ya ce a ɗora a kai. Idan mutum yaro aka sa masa akai, wallahi wannan in an yi sa'a warkewa zai har abada. In kuma bai warke ba to za a yi shekara 10 kan nan bai sake ciwo ba. Saboda me? Saboda zuciyar ta yadda. Yanzu ko komai taraddadinsa ake yi, saboda me? Saboda zuciyar ba ta da tsarki, tana nan tana yin tsatsa. To da ko lokacin komai a wanke yake. Saboda me? Saboda a lokacin bibiyar ɗabi'un annabi ake yi sallallahu alaihi wasallam da halayensa masu albarka. Duk lokacin wannan abun ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam ake dubawa ake bi. Kominsa a hankali yake bi. Kuma baya raina kowa, annabin rahama, annabin rahama alaihi salatu wassalamu, a soka a tsira, a ƙika a faɗa jahannama. Duk abin da annabi yake so alaihi salamu lokacin a kansa ake tafiya. Shi yasa mutane ba su damu ba, ɗabi'unsa baya zagin kowa. Saboda haka sai kaga iyaye har an gama duniya lafiya sai kaga ba a zage kowa ba, ba mu san zagi ba ma, ba a san zagi ba. Idan yaro ya kuskure ya faɗi ‘yar wata kalma, ba ma zagi ba, ya faɗi ‘yar wata kalma sai uwa ta ce la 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 ka faɗi wannan kalmar, sai a je a ebo ruwa a randa a ce maza kurkure baki kan na sake ji. Uwa ba za ta samu bakin ɗanta doke har yayi jini ba. Uwa ba za ta ce masa banza, balle ta ce masa ɗan iska, balle ta ce masa sha sha sha, sai ta ce kai kaga kan na sake ji. Idan na sake ji ni da kai ne. Wata ce ma wacce za ta tsoratar da ɗa sai ta ce idan na sake ji to ni da kai babu mai raba mu sai Allah. Kaga magana ce a cikin hikima. Shi ya ji ka ce babu mai raba mu sai Allah, to dama an riga an nuna wa yaron nan girman Allah. To tun da ka sa Allah a ciki sai ya firgita har abada ba zai sake ba. Ba zai sake ba. In ɗa ka ce masa idan ka sake yi to da ni da kai babu mai raba mu sai Allah, kuma ka sake ka gani, to shi kenan ya tsorata. A tunaninsa wani kalma ne aka faɗa aka haɗo shi da Allah, gingime mai abun ya fi ƙarfinsa. Kai kuma abun da ka faɗa cewa kai babu mai raba mu sai Allah, magana ce ai kaga duk duniya babu wanda zai raba ɗa da uwa sai Allah. Shi yasa idan mutum uwa ta tashi tsoratar da ɗanta, in ma faɗa za ta yi ta ɗaga masa hankali sai ta ce idan na sake gani to ba wanda zai raba ni da kai sai Allah. Saɓanin yanzu. Banza Sha sha sha, ɗan iska kawai, tashi ka bani wuri, mara mutunci. To kana faɗa, idan Allah ya tabbatar sai a samu matsala. Ya jame miki jidali, ya zame miki masifa, ki rasa yadda zaki da shi. Maimakon ki ɗauko kalmar hasbiyallahu wa ni'mal wakilu, da ɗa yayi abu ka ce, kai, hasbiyallahu wa ni'mal wakilu, me wannan ɗin? To kan na sake ji, shikenan ba zai a sake ji ba, ba za a sake gani ba. Kuma wannan abun mutum fa ba wai ya bari yau ya koma gobe ya yi ba. Mu idan da aka bar abu, to an bar shi har abada, ba za a sake sakewa ba. Ko da akwai wani kusa da zai la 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 la, babarka ce fa ta ce kar ai kaza, kuma ka sake, sai ka ga. Kuma idan da za a fita unguwa da yaro, ko kuma za a bar yarinya ita kaɗai ta fita ko ta je, kaga ba wani wurin shirme za ta je ba, ba za ta san ma me ake nufi da namiji ba, ba ta san ma me ake nufi da soyayya ba, amma za a ce mata to idan kika tafi, idan kika je wani gidan, to Allah yana kallon ki. Sai ka ga yarinya ta yi tana ta waiwayawa a ina Allah yake. Ita dai an haɗa ta da shi, an ce je ki, in kika je duk abin da kika yi Allah yana kallon ki. To tsoron Allah nan take ji, bata san shi ba, bata gan shi ba, amma ta ina yake? Sai take ta tunanin ta gabas, ta yamma, ta kudu da arewa, da gaba da baya, duk Allah yana nan. Saboda haka take jin tsoron ta yi wani abu, ko ta zagi wani, ko ta bi hanya mara kyau, ko kuma abin da aka ce kar ta yi, ko a aike ta da amana ta taɓa, ko a aike ta da nama ta sa a baki ta ci, ko a aike ta da kuɗi. Wallahi akwai yarinya ƙarama da aka aiko ta daga Lagos, har yau ban manta ba, ƙaramar yarinya ce. Lokacin za ta taho nan Kano, aka bata silallen zinare guda 20, 'yar ƙaramar yarinya aka bata silallen zinare ta taho da su. Aka ce kar ki kuskura ki kwanci. A lokacin babu jakar da ake ratayewa, a zani kaɗai aka ɗan ƙulle mata, amma jirgi suka shigo, ban manta ba. Aka ce mata gashi har can Jigawa ta kai wannan kuɗin. Wallahi ai ta kai wannan zinariyan, silalla ne guda 20 na gwal. Ko kun ce tun da take riƙe da shi take maƙalƙal, sai da ta zo ba ta tsaya ko ina ba sai gidan da aka aike ta, ta ce gashi. Kar ki yi mamaki ko kar ka yi mamaki in yanzu ne da gangan ma a ce sun ɓace, a zo ana ko ana, sai daga baya kuma sai ka ga zancen ya sha bamban. Wannan zamani da muke ciki, Ubangiji Allah ya mana gafara. Allah ya mana gamdakatar. Allah ya kiyaye mu don kiyayewarsa. Saboda me? Saboda abubuwan sun kai intaha inda har hankali ba zai karɓa ba. Mai hankali duka ya san a wannan zamanin muna cikin matsala. Yau kafofin watsa labarai idan ka buɗe, ka buɗe masifa. Idan ka ji kaza, gobe ka ji kaza. Abun da da can ko a tarihi, a tarihi ma ka ji an ce abu kaza ya tashi, wallahi ba za ka taɓa ji ba. Idan uwa ta yi magana, ɗanta sai ya ji, sai ya karɓa. Idan miji ya yi magana, matarsa sai ta karɓa, ta yi biyayya. Idan uwa ta ga ɗanta a cikin wani hali, sai ta tausaya masa, ta taimake shi. Idan ɗa ya ga uwarsa cikin wani hali, sai ya tausaya mata, ya taimake ta. Idan mace ta ga mijinta a wani hali, sai ta tausaya masa, sai ta taimake shi. Ta gaya masa gaskiya, ta ba shi shawarwari na gari, ta yi masa addu'a idan ya fita, idan ya shigo ta yi masa lale. To waɗannan abubuwan dai a yanzu sai a hankali. Ban ce ba a yi ba, amma a taƙaice yake abun. Ɗan tsirari ne abun da ya saura. Muna nema Allah ya fantsama shi. Duk inda alheri yake, Allah ya fantsama mana alheri. Yadda wannan sharre-sharren suka watsu a duniya, komi a ga sharri a social media, ba a jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ba a kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, komi ya watse. Duk abun da ka buɗe, komi za ka iya gani a social media. To Allah ka fantsama mana alheri zahiratan wa baɗiniya, a duniya, a gida, a daji, a makaranta, a unguwa, a kasuwa, a maza, a mata, a yara, a manya. Yanda ka fantsama mana wannan abun, Ubangiji ka janye duk wani sharri. Allah, mu mun san gwani ne, ka isa kuma ka iya. Allah, janye mana duk wani sharrin da yake cikin wannan abu. Allah ka fantsamo mana alheri. Ko ina aka buɗe a ga alheri. Ko me za a ji a ji alheri. Ko me za a gani a ga alheri. Ko me za a faɗa a faɗi alheri. Ko me za a fuskanta a fuskanci alheri. Ko ina za a je a je gurin alheri. Ko ina za a dawo a dawo gurin alheri. Ya Ubangiji Allah, ka yi mana wannan gatan domin ka isa. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Allah ka fantsama mana alherin da ba shi da adadi. Allah ka fantsama mana alheri domin darajarka da rahamarka da ɗaukakarka da isarka. Allah ka fantsamo mana alkhairai marasa adadi. Allah.
Ka yafe mana kurakuranmu. Kullum a kuskure muke, Allah ka yafe mana. Allah, duk abin da mu sani ba muka yi, Allah ka yafe mana. Abin da aka yi a ganganci, Allah ka yafe, ka ɗorar mana alheri. Allah ka shirye mu shiryar addinin Musulunci. Duk abin da muke tangal-tangal a kansa, ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Kullum gashi nan muna ta abubuwa babu daɗi, Allah kana jin mu, kana ganin mu. Ubangiji, kai ne mai yafewa, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa mu gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa mu gyara domin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ina roƙonka da fata da alheri. 'Yan kasuwanninmu, Allah, ga su nan, ga su nan 'yan kasuwanninmu, Ubangiji Allah ka sayar musu. Allah ya sa ya ba da sa'a ciniki, Allah ya sayar, kuma Allah ka gyara dukiyar gaba ɗaya ta zama ta alheri, ta halal, ka ciyar da mu alheri, ka shayar da mu halal. Komi abin da 'yan kasuwanmu suke, Allah ka sa mana alheri a ciki da albarka. Sannan kuma 'yan siyasanmu, Ubangiji Allah ka gyara musu zukatansu, su zama irin 'yan siyasa a zamanin da, mafiya alkhairi, sannan masu zumunci, masu faɗan gaskiya, masu taimako, masu alheri. Idan wanda a cikin 'yan siyasar mu akwai wanda yake ɗauke da wani tsofa ne ko da zarra ne wanda ba shi da alheri, Allah canja masa daga mummuna zuwa kyakkyawa, ka tsarkake zukatan nan nasu. Yaranmu, Ubangiji Allah ka gyara mana su dukkansu, maza da mata, har da matan aure. Ubangiji, ‘ya'yanmu ka shirye su shiryar addinin Musulunci. Matan aure, Allah ka ba mu biyayya ga mazajenmu. Mazaje, Allah ka sa mata yau su gyara wa mata, a gyara mana komai da komai na alheri ya tafi daidai. Allah ya saka wa annabinmu da alkhairi. Allah ka tserantar da mu duniya da lahira. Allah ka kiyaye mu. Allah ka yi mana alfarma duniya da lahira, mu ci arzikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kyauta ƙarshen mu. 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 Ubangiji maɗaukakin sarki, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya faɗiris samawati wal ardi, Allah ka kare mu don karewarka. Ya Allah ka kare mu don karewarka. Allah ba mu iya ba, ba mu sani ba. Wala quwwata illa billahi aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Attayyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, adayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ya faɗiris samawati wal ardi, Ubangiji ka kare mu don karewarka. Subhana man la ya'lamu qadrahu ghayruhu, subhana man la yasihhu alwasifuna qadra sifatihi. Subhana man la ya'lamu qadrahu ghayruhu, subhana man la yasifu alwasifuna qadra sifatihi. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Allah ya saka da alkhairi Jallaji Radio. Allah ya tukunci da gidan aljanna. Allah Sa'idu Adhama, Allah ya ba da kyakkyawar cikawa da kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana tukunci da gidan aljanna. Habibu, Allah ya saka da alkhairi da dukkan 'yan jaridunmu na faɗin duniya musulmi inda suke. Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka sada mu da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Salamun qaulan min rabbir rahim, salamun qaulan min rabbir rahim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Salamullahi alaikum wa salatuhu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, karatun Malama Madina Professor Umar Sani Fagge kuka saurara daga nan mita 98.1 a kan zangon FM, ƙarƙashin jagorancin Zawiyar Malam Ahmadu Muƙaddami Fage. Zawiyar Malam Adahama da ke bakin Zoo Kano ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Yusra Bashir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalamu alaikum masu sauraro daga sashen addinin Musulunci na Jalla Rediyo da ke kan mita 98.1 a kan zangon FM. Za ku saurari karatun Malama Madina Professor Umar Sani Fagge a ƙarƙashin jagorancin Zawiyar Malam Ahmadu Muƙaddami da ke Fage. Zawiyar Malam Adahama da ke bakin Zoo Kano ke ɗaukar nauyin kawo muku. Ni Yusra Bashir nake cewa a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، حم عين قاف حمايتنا. فسيكفيكهم الله، ستر العرش مسدول علينا، وعين الله ناظرة علينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Fallahu khairan hafizan wa huwa arhamur rahimina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, ina mana fatan alkhairi. Allah ya sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da suke ta taso mana yau.